Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin shugabannin ƙasashen Afirka guda 15 da kuma albashin da ake biyan kowanne daga cikinsu. Amma kamun nan, ku danna mana subscribe da kuma alamar karawa don samun shirye-shiryen mu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Na ɗaya, muna da shugaban ƙasan Kamaru, wato Paul Biya, wanda yake doka albashi kimanin dalar Amurka 620,976, wanda yake daidai da naira miliyan 298 da yankai. Na biyu, sarkin Morocco, wato Sarki Muhammad na shida, ya ɗauka albashi kimanin dalar Amurka 488,000 da yankai, wanda daidai yake da naira miliyan 234 da dubu 500 da yankai. Na uku, shugaban ƙasar South Africa, wato Afirka ta Kudu, yana ɗauka albashi kimanin dala Amurka 223,500, daidai yake da naira miliyan 107 da dubu 280. Na huɗu, shugaban ƙasar Kenya, Uhuru Kenyatta, yana ɗauka albashin kimanin dala Amurka 192,200, kimanin naira miliyan 92 da dubu 256. Na biyar, shugaban ƙasar Uganda, Yoweri Museveni, ya ɗauka albashin kimanin dala Amurka 183,216, wanda yake daidai da miliyan 87 da yankai. Na shida, shugaban ƙasar Algeria, Abdulmajid Tebboune, yana ɗaukar albashin dalar Amurka 168,000, wanda yake daidai da naira miliyan 80 da dubu 640. Na bakwai, shugaban ƙasar Equatorial Guinea mai suna Teodoro Obiang Nguema Mbasogo ya ɗauka albashi kimanin dalar Amurka 152,000 da yankai, wanda yake daidai da naira miliyan 73 da yankai. Na takwas, shugaban ƙasar Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa, ya ɗauka albashi kimanin dala Amurka 148,590, kimanin naira miliyan 70 da yankai. Na tara shine shugaban ƙasar Congo mai suna Denis Sassou, ya ɗauka albashi kimanin dala Amurka 108,400, wanda yake daidai da naira miliyan 52 da yankai. Na 10, shugaban ƙasar Ivory Coast mai suna Alassane Ouattara, albashinsa dalar Amurka 100,000, wanda daidai yake da naira miliyan 48. Na 11, shugaban ƙasar Liberia, George Weah ya ɗauka albashi kimanin dalar Amurka 90,000, wanda daidai yake da naira miliyan 43,200,000. A na 12 shine shugaban ƙasar Rwanda, Paul Kagame, ya ɗauka albashi kimanin dalar Amurka 85,000, wanda daidai yake da naira miliyan 40,800. A na 13 muna da shugaban ƙasar Ghana, wato Nana Akufo-Addo, wanda yake ɗauka albashi kimanin dalar Amurka 76,000, wanda yake daidai da naira miliyan 36 da yan kai. A na 14 muna da shugaban ƙasar Malawi, Lazarus Chakwera, wanda yake ɗauka albashi kimanin dalar Amurka 74,300, wanda yake daidai da naira miliyan 35,664. A na ƙarshe kuma muna da shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, wanda yake ɗauka albashi kimanin dalar Amurka 69,000, wanda yake daidai da naira miliyan 33,120. 'Yan Najeriya da dama sun bayyana mamakinsu kai da shugaban ƙasarsu Muhammadu Buhari ya kasance mafi ƙarancin albashi cikinsu. Wasu da dama sun ce ba su gamsu ba, wasu kuma suka ce zai fanshe a alawus. Mun gode da kallon wannan video daga Gaskiya 24 TV. Idan bidiyon ya muku daɗi, ku danna mana like, sannan ku danna mana subscribe da kuma alamar karrawa don samun shirye-shiryenmu. Mun gode.